Assalamu alaikum. Hadisin cewa aljannar mace tana ƙarƙashin gaban mijin. Ni ban san shi ba a matsayin hadisi dan haka cewa ya rawaito shi. Ina fata an fahimta. Ko da za ka kaddara kasancewar sa hadisi kuma ya zanto sahihi, har yanzu bai kore abin da muka tabbatar ba na cewa haƙƙin Allah ya tsara haƙƙin da miji ke da shi. Haƙƙin Allah akan ta ita matar ya fi ƙarfin haƙƙin mijinta akan ta, don shi ne mafi girman haƙƙoƙi. Wato kenan zai zama kuskure idan akwai haƙƙoƙi a kanka sama da ɗaya, sai kawai a baka tarbiyyar kula da haƙƙi ɗaya banda sauran, wanda ita ce kusan tarbiyyar da take kasa. Nuna wa mace ɗin ita mijinta shine komai, kamar haƙƙinsa ma ya fi na Allah, ya fi na manzon Allah, ya fi na kowa da kowa. Kuma ya kamata a nuna mata yadda wajibi ne wajibcin bin Allah ya tsara wajibcin bin manzon Allah ya tsara, yadda kuma wajibi ne ta bi mijinta, da kuma akwai wajibcin da ya suka shafi iyaye ko da ba su kai da girman miji, ko wajibcin ƴaƴanta a kanta, ko wajibcin ƴan uwa yayye kanne. Wato akwai hukuk akan ɗan adam, ba wai haƙƙi guda ɗaya ba. Kuskuren tarbiyyar shine faɗakar da mutum haƙƙi ɗaya banda sauran, ba wai dan ɗayan baya da muhimmanci ba, amma me yasa aka manta da shi sauran, me yasa ba za a faɗakar da shi sauran ba, ko aka fifita ɗayan akan har wanda sun fi shi girma? A nan magana ne wanda yake tambayar shin wannan kuka da za a yi idan mutum ya bi ta wuraren da aka halaka da wadansu al'umma ko ta makabarta wanda ba musulmi ba wajibi ne? Manzo Allah ya ce idan dai ba za ku yi kuka ba, kar ku wuce wajen. Wannan kuka nuna damuwarka da jin tsoron shi ne ke haifar da sai ko matakin jin tsoro na wani na wani ba ɗaya ba ne. Akwai wanda da ya ji tsoro zai kuka, amma akwai wanda zai ji tsoro kuma ba tare da ya yi kuka ba. Saboda haka jin tsoron shi ne zai zama wajibi sama da, saboda shi ke haifar da kuka din. Su yi maƙwabtaka daga gidansu ga maƙwabtaka ba ya ce wa kaza. Eh, wannan matsala ne. Sai zo ne rashin irin waɗannan hadisan. Dan mutum zai zauna a wajen kenan zama na dindindin, da yana da shago a wajen Allah kalli zai yi na wurin kaza su zuwa makabarta sai sun wucewa ma manzo Allah kuna ganin sai dai zabura da dabba sai masa wuce kuma ya sadda kansa a ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin ma'anar hadisin da zahiri take aka ba da kowa. Wato yawanci muka ji hukunci na addini a karantar da mu, to inda muke samun matsala wajen kwatanta shi da rayuwar mu. Wannan lokacin kar mu ɗauka abin da yake faruwa a cikin rayuwa shine zai hukunta hadisi, hadisin ne ya kamata ya hukunta abin da yake faruwa. Yana faɗa, amma duk yawanci mutane abu ne mai sauƙi ka karantar da su hadisin annabi su abu ne mai sauƙi su iya yarda da ma'anar, amma sai su ga cewa to ta yaya za su aiwatar da shi kan haka. Haka kawai yana magana da wadansu ne su da su ko da ne ko mutum ya riga cewa mai kila hadisi su yanzu ka ce kila, idan ka ce mansu to na dole mu yi ƙoƙarin su hadisan annabi da ayoyi na alqur'ani su hukunta rayuwar sarrafa wajen yadda za mu yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wannan na tambaya me hukuncin cin tsuntuwa sun yi cigiya a tsawon shekara. Allah ce ka ƙirga kuɗin ka ga nawa ne, sannan ka kiyaye abin da ka tsinci kuɗin a ciki, madaurin su ko jakar su, cigiya a tsawon shekara. In baka samu mai wanda ya zo ya ce nashi ba ne, shi kenan sai ka amfani da shi ya eh dama cigiya ba lalle ba ne kai za ka yi. Dan wani ya ce shi shine shugaban wajen, ka danka masa kamar a ma'aikata shi zai cigiya, ka kai ka riga ka farlanta da ya rage na shi ya yi cigiyar tsawon wannan lokacin da shirya ta kai ya ci ya haƙuri ya ce ya riga ya ma na gaji.